Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. A yau na taho da mafarkin da nake so na yi bayani ga 'yan uwa su ƙaru da shi. Wannan mafarki muhimmin mafarki ne wadda idan mutum ya yi yana buƙatan ya yi nazari a kansa, sa'annan kuma ya yi sadaka. Idan ya yi mafarki da ɗaya ɓangaren, ya yi sadaka da Allah ya tabbatar da alkhairin da ke ciki. Da ya yi mafarki da ɗayan ɓangaren, shi ma sai ya yi sadaka da nufin Allah Ubangiji ya kare shi da sharri da zai iya faruwa. Wannan mafarki da nake so na shiga cikin bayaninsa yana da ɓangarori guda biyu: mafarkin ciyawa ɗanye da busasshe. Mafarkin ɗanyen ciyawa mafarki ne wanda yake siffanta samun ni'imar rayuwa da samun kwanciyar hankali da samun nasarori a cikin harkar kasuwanci, makaranta, jama'a, ɗaukaka da dai makamantar ni'imomi. Idan mutum ya mafarki ya ga ciyayi koraye, hakan yana nuni da cewa samun ni'ima da kwanciyar hankali da kuma biyan buƙatu na rayuwa. Na biyu kuwa, idan mutum ya yi mafarki da busasshen ciyawa, wannan yana nuni da shiga cikin wasu garari na rayuwa da wasu wahalhalu da tashin hankali a cikin 'yan kwanakin. Shi yasa a farkon bayani na ce ɗayan ɓangare za ka yi sadaka da nufin Allah ya tabbatar da alkhairi da ke cikin mafarkin idan ya kasance ka yi ɗaya daga cikin mafarki guda biyu da nake bayani. Idan kuma ɗayan ɓangaren ka yi na busasshen ciyawa, to yana da kyau ka yi sadaka da nufin Allah Ubangiji ya tsare dukkan wani sharri da zai iya faruwa. Kasancewa mafarki yakan yi nuni da faruwan wasu al'amura da za su faru da kai mai yin mafarkin ɗin, walau mai kyau ko mara kyau. ‘Yan uwa, hakan ya sa muke ba da shawarwarin cewa a dinga sadaka. Sadaka yakan yaye dukkanin masifa da sharruka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisansa, sadaka yana kawar da masifa, sannan kuma yakan sanya mutum ya samu galaba akan abokanan gabansa. Don haka ‘yan uwa, ku yi subscribing channel ɗina na fassarar mafarki 50, ku yi liking bidiyo, ku yi tambaya, za a ba ku amsa dangane da wannan mafarki da na yi bayaninsa a yanzu, mafarkin ɗanyen ciyawa da busasshen ciyawa. Ina ganin wannan bayanin da na yi zai wadatar kuma zai gamsar da wanda yake so ya samu fassara akan mafarkin ɗanyen ciyawa da busasshen ciyawa. Allah Ubangiji ya tsare mu da faɗawa cikin sharruka da masifofi da bala'o'i.
Ya ba mu kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki mai albarka. Amin.